Su ba su yadda da maganar ceto ba, babu ceto. Fa innahum nafaw shafa'a, domin su waɗannan duka sun ce ba ceto, har ƴan ƙalaƙato a yau a tafarkin su suke. Fi ahlil kaba'ir, suka ce duk wanda ya mutu da babban zunubi kuma ya shiga wuta, to ya shiga dindindin kenan, ba fita. Ko khalafu, suka saba wa ma tawatarat bihil adillatu, abin da dalilai suka yi dandazo wajen tabbatar da shi, min alkitabi, na littafi Qur'ani kenan, was sunna, da sunna, ingantattun hadisai kenan, fi isbati shafa'ati, wajen tabbatar da ceto. Duk ayoyin da suka yi magana akan ceto sai su ki karɓar su, su canja musu ma'anoni. Duk hadisan da suka yi magana akan ceto sai su ce su ba ruwansu da su. Wa ahlus sunnati wal jama'a, su ku ahlus sunna wal jama'a, tawassatu, sun zama 'yan tsaka-tsaki. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Fa asbatu shafa'ata, ahlus sunna sun yadda akwai ceto, alal wajhi alladhi dhakarahu Allah wa rasuluhu, kamar yadda Allah da manzo suka ambata mana. Wa amanu biha, ahlus sunna sun yi imani da ceto, min ghairi ifratin wala tafritin, babu shishigi, babu nokewa da baya da baya. Basu ce babu ceton ba, ba su kuma ce akwai shi ƙofa buɗe kowa na iya yi ba, a'a, ba haka ba ne ba. Da aka sai Sheikh Fauzan ya ce wa shafa'atu fil lugha, asali dai ka sani ita kalmar shafa'a a yaren Larabci ma'khuzatun min ash-shafa'i, an ciro ta ne daga kalmar shafa'u. Shafa'u, idan aka ce shafa'u, wa huwa diddul witri, shine diddul witri, kishiyar wutri. Wutri mara, shafa'i tagwai. Duk abin da zai rabu gida biyu a Larabci shine shafa'i, duk abin da ba zai rabu gida biyu ba shine me? Wutri. Ƙololuwar wuturi shine ɗaya. An gane ko? Shi yasa yana daga cikin sifofin Allah shi wuturi ne, domin shi ɗaya ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne kuma yana son duk abu mai wuturi wuturi. To da haka asalin kalmar shafa'a an ciro ta ne daga kalmar shafa'u, shi kuma shafa'u yana nufin abu guda bibbi bibbiyu. Ko sallah ce kai raka'a biyu kai me? Shafa'i. Amma da kai ɗaya ta zama me? Wuturi. Sai a ce shafa'i da wuturi, wa shaf'i wal watr. Allah ya rantsuwa da abu guda biyu da kuma ɗaiɗai. Wal fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr. To da haka shi shafa'i daga shafa'a ne, a shafa'a daga shaf'u ne, shaf'u kuma shine diddul witri. Sai ce fal witru, abin da ake nufi kuma da wutri, huwa al fardul wahidu, shine ɗaya tilo. Wa shaf'u, shi kuma shafa'i, huwa aktharu min wahidin, shine sama da ɗaya. Isnani, kamar biyu, aw arba'a, ko huɗu, aw sitta, ko shida. Wa huwa ma yusamma bil adadi zawji, shine abin da malaman lissafi suke faɗa da yaren Larabci su ce al'adadu zawji. An gane ko? Ma'ana lamba mai aure wacce take rabuwa gida biyu. Wa shar'an, amma a shari'ar musulunci idan aka ce shafa'a, ceto, ai alwisaqatu fi qada'il hajat, shine ka shige wa wani gaba dan buƙatar sa ta biya. An gane ko? Kamar yadda da Hausa muke cewa alfarma. To wannan ita ce kalmar da tafi dacewa da kalmar shafa'a a ma'anar shari'a. Idan shari'ar musulunci ta ce shafa'a, wanda muke fasara mu ce ceto, to yayi daidai da Bahaushe ya ce yayi mun alfarma. Domin abin da ake nufi da alfarma shine dai abin da ake nufi da shafa'a, ka wuce wa wani gaba don wata buƙatar sa ta biya, abin da shi ba zai iya jawo wa kansa shi ba na amfani, ka shige masa gaba ya samu. Wannan shine alfarma ko? To shine ma'anar shafa'a amma da ma'anarta ta shari'a. Sai ce wisaqatun baina man indahu alhaja wa sahibil haja, shine ka zama tsaka-tsaki tsakanin mai buƙata da wanda zai biya masa buƙata. Wane yana neman abu kaza amma ba zai iya zuwa inda zai samu ba, to kai kuma sai ka shige masa gaba, sai ka nemo masa daga wajen mai bayarwa, sai ka bashi. Sai ce wahiya ala qismaini, ita kuma shafa'a iri biyu ce, akwai shafa'atun inda Allah wa shafa'atun inda al-khalqi. Akwai ceto a wajen Allah da ceto a wajen mutane, kai wa wani alfarma a wajen mutane ƴan uwansa, da kuma aiwa wani alfarma a wajen Allah, suna da bambanci. Ina fata an gane. Fa shafa'atu inda al-khalqi, shi ceto a wajen mutane, ka shige wa wani Dan ka sama masa wani abu a wajen wani mutum abin halitta irinsa, ya zama kai masa alfarma ko kai masa ceto, shi kansa ala qismaini, iri biyu ne. Shafa'atun hasana, akwai mai kyau. Wa hiya al-umurul hasana, shine cikin al'amura masu kyau. An gane ko? Ka shige masa gaba dan ya samu wani abu na halal wanda a ciki babu kumbiya kumbiya, babu cuwa-cuwa, ko ka shige masa gaba yayi ba daidai ba, a ƙi masa dokar da ta dace, ka yi belinsa, irin belin da 'yan siyasa suke yi wa 'yan abin nan, 'yan daba in sun je sun yi faɗace-faɗacen su. Kaga mutum ya je ya yi kisan kai ko ya yi kaza, yana da wani ubangida ɗan siyasa, a hana kotu ta yi hukunci a kansa. To wannan kaga ceto ne amma mara kyau. Shine Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Duk wanda ya ceto mai kyau, Allah ya ce za mu bashi ladansa. Duk kuma wanda ya ceto mara kyau, za mu dora masa alhakinsa. Idan mutum ya yi kisan kai, ka je ka hana a yi masa hukunci, ka fito da shi, to yanzu da kai da shi a wajen Allah duk masu kisan kai ne. Yadda zai ɗauki laifin kisan kai haka za ka ɗauka 100%. Idan mutum aka zalunce shi ba da haƙƙinsa ba, aka danne masa haƙƙi, sai ka shige masa gaba ka ƙwato masa haƙƙi, to za a baka lada na wanda ya yi irin wannan ceto mai kyau. Shine ma'anan may yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. To shine yake cewa wa hiya al-umuru al-hasana an-nafi'a, ceto mai kyau shine cikin al'amura kyawawa masu amfani, al-mubaha, wanda suke na halal. Tatawassatu inda man indahu hajatin nasi, ka shige gaba a wajen wanda mutane suke neman wani biyan buƙata a wajensa, min ajali ay yaqdiha lahum, dan ya biya musu. Qala subhana, Allah mai girma da buwa ya ce may yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, duk wanda ya ceto ceto mai kyau zai samu rabo, lada na wannan ceto da yayi. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ishfa'u tu'jaru, ku ce ku yi ceto za a ba ku lada. Mana ku yi wa mutane alfarma, in dai bata saba ka'ida ba za ku samu lada. Wani ne yana ta so a biya shi fanshansa da giratutinsa, bai da hanya, kai kana da hanya, ka shige masa gaba, haƙƙinsa ne ya fito, za a baka lada. Dan kwangila ne yayi kwangila bisa ka'ida, kuɗinsa sun makale, bai da halin da zai je a biya, ka shige masa gaba, kuɗinsa su fito, daidai ne. Wani yaro ne yayi karatu, ya cancanta a ɗauke shi aiki, ya ci komai da komai, amma bai da hanya, kai masa hanya ya samu, za a baka lada. An gane ko? Wani yaro ne yana da ƙwazon karatu, ya ci credit ɗin da ake so, amma bai da hanyar da zai samu admission, ka wuce masa gaba ya samu admission, za a baka lada. Wani ne yake neman sana'a bata, amma a kasuwa attajirai ba sa yarda da kowa, sai ka wannan shine ma'anar man yashfa shafa'atan nasibun minha. Da haka manzo Allah ya ce ishfa'u tujaru, ku yi ceto, ku yi wa mutane alfarma, tujaru, za a ba ku lada. Allah ya ji kan Galadiman Kano Tijjani Hashim, uban alfarma ko gajerewan gwamnati, kamar yadda mutanen Kano suke masa kirari. Muna sa ran ire-iren waɗannan abubuwa na alfarma da suka yi, Allah ya cece su da su. Wa yaqdi Allahu ala lisani rasulihi ma sha'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ku sani Allah yana hukunta abin da ya so akan harshen annabinsa. Idan Allah yana so ya isa muku da wani sako, sai ya gaya wa annabi, shi kuma sai ya gaya muku. Shikenan. Da haka hatta ceto cewa akwai, Allah ne ya zartar kuma ya ce annabi ya faɗa. Shi yasa manzo Allah ya ce ishfa'u tu'jaru, sannan ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, ceto na da zan yi ranar alkiyama gaskiya ne. Allah ne ya masa izini bisa ga ka'idan man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Sheikh Fauzan ya ce hadhihi shafa'atun hasanatun, wannan ceto kenan mai kyau, wa fiha ajrun, kuma in an yi akwai lada, li'anna fiha naf'an lil muslimina, domin a cikin sa akwai amfanar da musulmai fi qada'i hajatihim, wajen biyan bukatunsu, wa husulihim ala matlubihim, wa husuluhum ala matlubihim, kuma za su kai zuwa ga abin da suke nema, allazi fihi naf'un lahum, wanda a cikin sa akwai amfanin su. Walaysa fiha Ta'addun ala ahadin, kuma cikin sa babu ta'addanci ga wani, aw zulmun li ahadin, ko zalunci ga wani. An gane ko? Idan ku akwai ta'addanci ga wani ko zalunci ga wani, to kaga ya zama ceto mara kyau kenan, shi kuma wannan ba a so. Idan ka yi shi kuma akwai zunubi. Wal qismu thani, kaso na biyu na ceton dan adam, shafa'atun sayyi'a, shine ceto amma mummuna mara kyau. Wa hiya tawassudu, shi ma shine shigewa gaba fi umurin muharrama, amma cikin al'amura na haram. Kashafa'ati fi isqatil hududi, kamar neman ceto dan ka kwaci wani daga doka ta yi aiki a kansa alhalin ya cancanci dokar ta yi aiki a kansa. An gane ko? To kaga ko da nan lauyoyi su shiga taitayin su. Ka san mutum ya cancanci a yi masa hukunci, ya aikata laifin, kila ma ya gaya maka cewa shi fa ya aikata laifin, amma ka ce ba matsala, ka yanka masa wani kuɗi ya biya, ka yi shige ka yi fice, a ƙyale shi. To wallahi in kai wannan, Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma duk lauyan da yake wannan, to ya sani wallahi summa tallahi wuta balbalai ke ciwo cikin sa. Yana yin shafa'a sayyi'a, ya kullahu kiflun minha. To sannan ya ce wa idza wajabat, idza wajabat kai, in dai doka hukunci ya tabbata akan mutum ya aikata laifi, to haramun ne ka shige gaba ka kuɓutar da shi, haramun ne ka shige gaba yayi fure. Wa hadha yadkhulu, ya ce me yin haka ko zai shiga ƙarƙashin fi man la'anahu nabi, wanda manzon Allah ya tsine masa sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsare mu. Fi qaulihi, cikin faɗin sa, la'ana Allahu man awa muhditha, Allah ya tsine wa duk wanda ya kare mabarnaci, ya bashi kariya, ya tsare shi, ya kuɓutar da shi. Washafa'atu aidan, Sheikh Fauzan ya ce har ila yau kuma dai ceto fi akhdhi huquqil akharina, akwai wanda ake yi dan a ci kuɗin mutane ko a ci kayan mutane. Wa ita'iha li ghairi mustahiqiha, kuma a bayar ga wanda bai cancanta ba. Mutum ne ya ci kuɗin mutane, ɗan damfara ne, ɗan 419 ne, kuma mutane an kama shi an kai shi kotu, lauya ya zo ya tsaya masa dan yayi furi, a yi zaurancen banza, a yi yaren banza, a ƙwaci haƙƙin wani a bashi ko a sa yayi furi. To wannan ma ceto ne ko mara kyau. Qala ta'ala man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Ubangiji madaukakin sarki ce duk wanda ya ceto ceto mara kyau, alhakin hakan yana nan a kansa. Amma shafa'atu inda Allah, mun gama da ceton mutane ko ceton mutane ko ceto a wajen mutane iri biyu ne, ko mai kyau ko mara kyau, mun gama da bayani a kansa. To yanzu an dawo ceto a wajen Allah. Yace amma shafa'atu inda Allah, amma shi ko ceto a wajen Allah, falaysat kashafa'ati inda al-makhluqi, shi ba irin ceto ba ne a wajen abin halitta. Fashafa'atu inda al-khaliqi, domin shi ceto a wajen mahalicci, ay yukrima Allahu ba'd ibadihi, shine Allah ne zai girmama wasu daga cikin bayi. Ba kai ne zaka zo ka ce Allah ba ni in ceto ba, a'a. Ai Allah kwarjininsa da isarsa ta fi ƙarfin wani ya masa magana bai ba, ba wanda ya isa ya masa wannan. A duniya ne kake roƙo dan tsakaninka da Allah akwai shamaki, amma a lahira ga ka ga Allah baka isa kai magana ba. Ba wanda ya isa ya ɗaga baki ya magana a gaban zatin Allah saboda kwarjini, sai Allah ya ba da izini. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamu illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Ranar da mala'ika Jibril zai tsaya a gaban zatin Allah, ga annabawa, ga mala'iku, ga manzanni, ba wanda ya isa ya daga baki ya magana a gaban Allah, bai isa ba, kowaye shi. Ubangiji ya ce wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. A ranar kowace murya ƙasa take, ba abin da kake ji sai numfashi kawai. Amma wani ya ce ni ne ko zan iya, bai isa ba. Yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum shay, limanil mulku al-yawm. Allah zai rinka waye ya isa, ba wanda ya isa ya ce na isa. To da haka kaga ceto a duniya na ɗan adam da ɗan adam, wani da isa zaka je wajensa dan ka isa da shi, wani ma ba sai ka je ba, kawai waya zaka yi, wani ma takarda zaka rubuta ka ce ga wani nan na turo ai masa kaza. To wannan ba shine irin ceton da ake wa Allah ba, shi Allah ba a yi masa haka. To amma da yawan mutane, musamman sufaye, sun nuna wa mutane kamar ceto a wajen Allah irin ceto ne a wajen mutane, isa ce. Su shehuwa ne ai sun isa. In an je lahira sai abin da suke so za a yi.
Haka fa zaka ji suna cewa in an je lahira sai abin da suke so za a yi. In ma Allah ya ce za ka shiga aljanna, in ba su so ba, wallahi ba za a yi ba. Ta kala rawi ya ce gidan gwamna ne? Ko gidan gwamna a da ne kake jan mutum ku shiga, amma yanzu ƙarya ne, ba kai saka tafi kai tsaye ka je ka shiga gidan gwamna ba. Ga gate gate nan an sa, sai an bincike ka, waye turo ka, an yi izini, sai an buga waya ciki an ji tukuna, kana da appointment. To ballantana babbar fada, fadar mamallakin masu mulki. To da haka shi Allah subhanahu wata'ala ceto a wajensa ba kai ne zaka ce Allah zan yi ceto ba, a'a, ta yi ma kai kwata kwata baka sa rai ba. Idan ya so ya girmama ka sai ce wane je ka wuta ka fito min da wane da wane da wane. To kai wannan zaɓin da ya maka girmamawa ce, so yake ya daɗa ɗaga darajarka. An gane ko? To wannan shine ceto a wajen Allah. Da haka shine ya ce ayyukrimallahu azza wa jalla ba'd ibadihi, shine Allah girmama shashin bayinsa, fi ayyadu li ahadi almuslimin almustahiqin lil azab bisababi kabiratin irtakabaha duna shirki. Shine sai Allah ya ba da izini ga ɗaya daga cikin bayi ya je ya ciro wani daga cikin bayin shi ma wanda shi kuma ya aikata manyan zunubai amma banda shirka. Kila musulmi ne mai aƙida mai imani amma ya mutu yana shan giya. Domin zai iya yiwa mai imani yana shan giya, abin nufi yana da tauhidi amma kuma shedan ya ruɗe shi yana shaye-shaye. Yana da tauhidi amma shedan ya ruɗe shi yana zina. Yana da tauhidi amma shedan ya ruɗe shi yana me? Yana cin riba. Duk wannan ba sa cin karo da tauhidi, abin nufi ba sa rusa tauhidi. Zunubai ne zaman su daban, tauhidi kuma yana zaman sa daban. Amma akwai abin da zunubi ne amma shi kuma rusa tauhidi yake, ba sa haɗuwa waje ɗaya, shine me? Bokanci. Duk mutumin da yake bokanci to bai da tauhidi, bai da aqida, ba musulmi ba ne, mushriki ne. Ko da da wani suna ya kira bokancin, ya kira shi da suna asararu, jafa'i, dafa'i, jalabi, ko ma me zai kira shi da suna, boka ne. Ba a canja tuwo suna. Shi yasa ko a satin nan wani abu ya burge ni, mun sha dai faɗa kuma mun sha jin malaman mu suna faɗa. Naga wata yarinya ma a TikTok tana faɗa, tace wai abin mamaki ba za ka taɓa jin boka dan izala ba, kuma haka mun faɗa. To ai gudu ne da su sakatara suna haɗuwa? Ba su haɗuwa. Izala da bokanci ya za su haɗu? Ai ƙarya ne, ba za su haɗu ba. Ina ba ta an gane. Izala da duba ai ba zai yiwu ba. Ai da ka ce yana duba to ba dan izala ba ne, kwata kwata baya ciki. Yawwa. Amma wani zunubin ba wannan ba ka iya samun dan izala yana yi. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wanda suna shan giya, kuma wannan bai sa an ce kafirai ba ne, bal ma ƴan aljanna ne tun suna duniya. Mun sha gaya muku labarin Qudama ibn Maz'un. Qudama ibn Maz'un ya je yaƙin Badar, yana cikin wanda Allah madaukin sarki da ya musu gafara. Amma a zamanin Sayyidina Umar aka same shi yana shan giya. Sayyidina Umar yasa aka kamo shi ya bugu, ya ce ya kai mana haka kuma ya za mu ga haka? Sai ce a to me laifi na? Yace ba ma kada laifi. Yace to ai Allah ya ce laisa alal ladzina amanu wa amilus salihati junahum fima da'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Shi fahimtar sa in dai da imani dan an sha giya ba laifi. Umar yake kai wannan tafsirin ba mu taba jin sa ba a duniya. Da haka yanzu za mu maka bulala, an ka je lahira ka jawa Allah wannan ayar, amma mu a duniya zani kaza ne. An gane ko? To da haka dai idan Allah yana so ya girmama wani daga cikin bayi sai ya bashi ceto, kuma ya ce ya ceto wanda ya aikata wani laifin da ya kai shi wuta amma ba shirka ba. Shi yasa duk mutumin da baya shirka to zai sa rai da samun ceto. Amma duk mutumin da yake shirka, wallahi kada ma ya kuskura. Kada ma ya kuskura. To yana daga cikin rudin da shedan yawa da yawa daga cikin sufaye a yau. Ga shirka ta yi musu katutu kuma suna tutiyar ceto. Alwala da giya kenan ko? Ya sa su sun yi alwala da giya. Kaga wannan ba karamar bankaura bace ba. Ina ma da a ce tauhidi ka riƙe shine sai kai tutiya da me? Ceto, saboda shine ginshiki. Shi ceton ka'idarsa, sharaɗinsa dole sai da tauhidi. Ba yadda Shiga mushriki. Manzo Allah ce la tadkhulul janna nafsul mu'mina. Ran da za ta shiga aljanna wallahi sai da imani. Ko aka in dai kaga mutum Allah yana da imani, amma lakar baka da imani ba da kai ka aljanna hanya kwata kwata. Shi yasa duk rigimar da zaka yi a duniya, aqidar ka ta sha, imanin ka ya kai. In sallah ta samu matsala, in dai aqida ta kai, da sauƙi. Ko azumi ya samu matsala, in dai aqida ta kai, da sauƙi. Amma wallahi matuƙar aqida bata kai ba, billahi allazi dukkan sallar ka ba za ta amfane ka ba, dukkan azumin ka. In tun daga ranar da uwarka ta haife ka baka taba cin abinci ba, kuma kai shekara 100 azumi kake, wallahi in ka mutu kana kiran wani ba Allah ba a inda ba a kiran kowa sai Allah, mushriki ne kai, wallahi Allah kona ka zai. Allah ya gaya mana kafirai suna cika baki su sai sun shiga aljanna. Sai Allah ya ce wallahi ƙarya suke, wuta zan sa su saboda shirka. Afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim zidda, alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirin ta'uzuhum azza, fala ta'jal alaihim inma na'uddu lahum adda, yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasuqu al-mujrimina ila jahannama wirda, la yamlikuna ash-shafa'ata illa man ittakhadha ar-rahman inda ar-rahmani ahada, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Ba yadda za a yi kana shirka kuma ka rinka tutiyar za ka samu ceto, wallahi ba za ka samu ba, ba ku haɗa hanya ba kwata kwata. To amma abin da zai baka mamaki, kafiri ga shirka ga kuma ya fi kowa cika baki shi Allah nasa ne, shi shine ɗan gatan Allah, shi zai shiga wuta a aljanna free of charge. Irin abin da muke ji daga bakin mushrikan kiristoci da kuma mushrikan sufaye. Mushrikan kiristoci a tambaye su a ce wanda ya yarda da Yesu zai shiga aljanna, ya ce ɗa da gidan ubansa. Mushrikan sufaye, wanda ya yarda da Shehu Tijjani, ai ko ana ha maza da mata sai ya shiga aljanna. Duk magana ɗaya ce fa, ba wani bambanci. Wayancan sun ce in dai ka yarda Yesu ɗan Allah ne to zaka shiga aljanna, kamar ɗa ne da gidan ubansa. Akwai wanda ya sai hana shi? Da wanda ya faɗi wannan da wanda ya ce in dai ka yarda da ɗariƙar Shehu Tijjani duk abin da za ka yi ka yi sai ka shiga aljanna, me bambancin su? Duk ɗaya ne. Cewa ka yarda da ɗariƙar Shehu Tijjani ko kana kiran wani Allah, tunda a ɗariƙar ai ana kiran wani Allah. Bal ma shehun a wasu wajaje da yawa ya ce a kira shi in an shiga musiba. Hakan kiran wani Allah ne ko ba wani kiran wani Allah ba ne? To da haka wannan yake nuna maka cewa waɗanda suke shirka, abin mamaki, saboda ruɗin shaiɗan a duniya sun fi kowa da tutiyar cewa za su samu ceto a lahira, tare da kuma tun a duniya sun karya sharaɗin ceton. Me sharaɗin ceton? Shine tauhidi da kaɗaita Allah. Tauhidi da kaɗaita Allah. Da haka fa yashfa'u indahu ash-shafi'u, a wajen Allah mai ceto zai yi ceto. Wa za a ceta? Wanda bai aikata shirka ba, ko da yana aikata ko wasu daga cikin manyan zunuban da ba su kai shirka ba. Fi ayyi afwa anhu, ceton shine Allah ya yafe masa, wala yu'adhibuhu, ba zai azabtar da shi ba, li'annahu mu'minun muwahhidun, domin mai imani ne mai tauhidi. Fa yashfa'u ash-shafi'u inda Allah jalla wa ala, da haka mai ceto zai yi ceto a wajen Allah mai girma da buwaya, bi ayyi afwa anhu, ta yadda Allah zai yafe wa shi mai laifin da aka ceta, aw fi man dakhala nara, ko kuma a yi ceto ga wanda ya riga ya shiga wuta. Akwai mutumin da kan ya shiga wuta Allah zai ce a cece shi, amma sai an riga an masa hisabi, an tabbatar masa da laifinsa ya yadda, to sai Allah madaukakin sarki ya ce a ceto shi, wane je ka fito da wane, kar a ci sakeyarsa. Akwai kuma wanda Allah zai bari, ba zai bari a cece shi da farko ba sai ya shiga wutar, ya fara shan ƙunar ta, sannan sai Allah ya tura ya ce je ka fito da wani. To shine au fi man dakhala nara, ko kuma Allah ya sa a ceci wanda ya riga ya shiga wutan, fi ma'asiyatin, dan wani laifi da yake a duniya, Fa yashfa'u shafi'u 'inda Allah, a nan mai ceto zai yi ceto a wajen Allah, fi ay yukhrija, ya fito, wa yarfa'a anhu al'azaba, kuma a ɗauke masa ce azabar, ma'ana a fito da shi kuma a daina masa azabar. Wa hiya ma tusamma bishafa'ati fi ahli al-kaba'ir. Wannan ceton shi ake kira da ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'ir, ceto wanda za a yi wa masu aikata manyan zunubai. An gane ko? Wanda kuma wannan duk ana yin su ne ga al'ummar annabi. In an ce al'umma, ana nufin ummatul ijaba, waɗanda suka yadda da Allah ɗaya ne, suka yadda da manzancin manzan Allah, suka tsaye wa sunna, amma tare da haka suka aikata laifuffuka, to irin su ake wa wannan ceton, ba wai mushrikai ba. Duk wanda cikin imaninsa da Allah akwai rawa, bai ma shigo nan ba tukuna, shi ba da shi ake ba. An gane ko? Duk wanda a cikin tauhidinsa akwai matsala, to fa ba da shi ake a nan ba. Nan ana magana ne akan ma tsantsar masu me? Tauhidi. To wannan zai daɗa nuna maka musulunci shine addinin gaskiya, ba addinin miƙe ƙafa ba ne da shantakewa. Kaga Yahudawa sun ce duk wanda ya yahudanci zai shiga aljanna, duk tsiyar da yayi. Nasara sun ce duk wanda ya zama nasara zai shiga aljanna, duk tsiyar da yayi. To haka yau sufaye suke gaya wa mabiyansu. Ubangiji ya ce wa qalatil yahud wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara wa qalu kunu hudan aw nasara tatadu. To amma aqidar musulunci ba haka bace. Dan ka yadda Allah ɗaya ne, ka yadda da manzon Allah, tare da haka kuma sai ka yi aiki na ƙwarai, sannan zaka shiga aljanna. Saboda haka ka'idar take, innal ladzina amanu sannan wa amilu salihat. Amilu salihat shine ka aikata umarni, ka guje wa hana-hane. Ba wai kawai dan ka ce na yi imani shikenan sai ka je kai ta shuka tsiyarka ba. A'a, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qul amantu billahi thumma istaqim. Wannan kuma ita ce da'awar sunna. Ba za ka taba jin Ahlus sunna suna tallata aje ai tsiya ba, suna tallata a raina Allah ba, suna tallata kai abin da ka ga dama ba. A'a, wanda wannan shine koyarwar annabi. Manzo Allah ya ce da Mu'azu dan Jabal, ittaqillaha haythu ma kunta. Duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ba wai tunda kai imani da ni, kai imani da Allah, je kai duk abin da ka ga dama, na tsaya maka ba. Annabi bai taba gaya wa kowa haka ba, har ƴaƴan da ya haifa. Abinda manzo Allah yake cewa Fatima, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ki kiyaye dokokin Allah, ni bazan tsaya miki a wajen Allah ba. To duk mutumin da yake nuna maka ya tsaya ma a wajen Allah, je kai duk abin da ka ga dama, na farko bai san Allah ba, na biyu kuma yana tallata a raina Allah. Ba wulaƙanci masa komai ka tsaya zaka hana. To yanzu kenan Allah shine bawanka, ba kai ne bawansa ba. Wannan rainin Allah madaukakin sarki ya masa. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Da haka a da'awar sunna ne ba za ka taba jin an ce maka je kai abin da ka ga dama ba. Amma sufaye a fakaice tun suna ba da wurdan da in kai ka zama kamar annabi kaza, har aka zo wurdan da in kai ma ka gama biyan Allah, yanzu kai kake bin sa ciko. A sufanci akwai istighfarin da in kana yi sai kana yin manyan zunubi. In ba haka ba wai dawowa yake mai ribas ne shi, zo suna wata ƙwaya wai ita mai ribas. Ribas yake yana zuwa yana cinye lada. Wallahi haka suke faɗa. Ba sa fitowa su faɗa ne a fili saboda mune musu gizo. Sunna tana tsorata su. Amma an suka ɓuya da almajiransu a ɗaki suna gaya musu, ba kwa ganin almajiran suna fitowa suna aikatawa? Inda gaske tarbiyyar arziki aka yi musu, sa fito suna shan giya? An ce ka shiga kayi tarbiyya kuma ka fito kana shan giya, to wannan tarbiyyar ta mece ce? Ta tsiya ce. Kayi tarbiyya ka fito ka daina sallah, to tarbiyyar ta mece ce? Ta tsiya ce. Kayi tarbiyya ka fito ka zagi Allah, wannan tarbiyyar ta mece ce? Ta tsiya ce. Tarbiyyar arziki ce? Kuma su ce ƙarya ne, ba su suke koyar da tarbiyyar ba mana. Tarbiyyar ba a ɗariƙar take ba mana, su ce babu. Kuma su ce waɗannan da muke gani a titin ba tarbiyyar suka yi ba. Su da kansu suka ce sun yi tarbiyya. To duk tarbiyyar da za ta sa ka zagi Allah, muku a wajen mu tsinanniyar tarbiyya ce, Allah ya tsine mata. Duk tarbiyyar da za ta sa ka daina sallah, tsinanniyar tarbiyya ce, Allah ya tsine mata. Tarbiyyar tsiya ce, ba ta arziki bace ba. Ba ta arziki bace ba. Tarbiyyar raina Allah, tarbiyyar raina manzo Allah, tarbiyyar yaɗa fasadi a duniya. Yara su zama Tantiran mazinata, tantiran ƴan iska masu askin dada, ba sallah ba azumi, mata su rinka tabarruji, mace ta fito tana dukan ƙirji tsirara, nonanta yana rawa, wai wai zikiri take yi. Abinda ya kamata a kama ta aje ai mata, a sa ta a tulu, a sa mata hijabi, ɗan hizba su tsatsala mata bulala, amma wai sai ya dace. Karuwa in ta riƙa ta riƙa sai a naɗa mata kambun yabo, ta zama sayyada. Dan Allah, wannan addini ne ko kuwa? Wannan ba addini ba ne, ba addinin musulunci ba, sai dai wani addinin da ba. To da ka shi ceto duk da ake yi magana a kansa ɗin nan fa ga mai aƙida ingatatta ake. To wannan yake nuna maka kenan bayi dan sun zama masu aƙida ba yana nufin za su zama ma'asumai ba, ba za su yi laifi ba. A'a, duk aƙidarka za ka iya aikata laifi. Kyakkyawar aƙida baya hana laifi. An gane ko? Sai dai yana sassaita mutum ya hana shi yin babban laifin. Babban laifin mafi munin shine shirka. Shi yasa Allah da zai yabi sahabbai, da zai yabi bayinsa na ƙwarai, bai ce ba sa laifi ba, sai ya ce babban ne ba sa yi, amma suna ƙanana. Allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Kuma ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Sai ya ce lakin ash-shafa'atu inda Allah yushtaratu laha shartan. Sai dai ceto a wajen Allah yana da sharuɗa guda biyu. Ash-shartul awwal, sharadi na farko, an takuna bi iznillahi, ya zama Allah ne yayi izini. Fala ahada yashfa'u inda Allah illa bi izni. Ba wanda ya isa ya ceto a gaban Allah sai da izinin Allah. Ko annabawa sai Allah ya musu izini. Ceton wanda ya isa ya duka sai shi. Amma zai mana hadisi za mu je shi kansa ba gaba gadi zai tafi ceton ba, sai ya zo wajen Allah ya yi sujjada, ya yi gaisuwa, ya ce Allah da isassa da buwayarsa zai ƙyale ni in ci gaba da zama a sujjada lokacin da ya ga dama. Saboda Allah ya nuna shi ne Allah, duk wanda ba shi ba bawansa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi ne mafi girman bayin Allah, amma bawa ne ga Allah, ba abokin tarayyar Allah ba. Risuna yake gaban zatin Allah yayi kuka, ya nuna kaskanci a gaban ubangidansa, a gaban mahaliccinsa. Da aka ya ce Allah zai banni in yi sujjada a gabansa, yayi biris da ni tsawon lokaci. Yace a lokacin zai kimsa min kalmomin da zan yabe shi da su, in masa kirari da su. Sannan bisa ga isa da buwaya sai ce ya Muhammad irfara sak, ya Muhammadu daga kanka, wasal tuta, roki abin da kake so zan baka, washfa'tu shaffa, nemi ceton da kake so zan baka. Kaga wannan yake nuna maka annabawa sun fi kowa sanin Allah. Shi sanin Allah shine girmama shi. Amma duk mutumin da kaga yana wulaƙanta Allah, wallahi bai san shi ba, bai san shi ba kwata kwata. Irin misalin da masu hikima suke faɗa ne, wani yaro ne aka sako shi yana rarrafe, zaki yana kwance, yaron ne ya zo ya rinka kama kunnen zaki yana wasa da shi. Zaki ko kula shi bai ba. Wai sai matar zaki take cewa wannan yaron bai san ka ba. Yace zaki ya ce ƙwarai bai san ni ba. Can sai uwar yaron ta biyo yaron, tana fitowa ta ga ɗanta kusa da zaki, ta wuf ta ɗauke shi ta gudu. Sai zaki ya taɓa matarsa ya ce to kin ga wanda ya san ni nan. Da haka da yawan sufaye da suke cewa sun san Allah, sanin gwarin Allah ne. Mun san wai gwari ce makociyar masallaci, aka ce gwari kin san Allah, ta ji musulmi suna cewa masallaci ɗakin Allah, ita kuma gidanta kusa da masallaci, ta ce na san shi ga gida ga gida. To da yawan su sanin gwarin Allah suka yi wa Allah. Amma duk mutumin da zai ce maka wai shi wata tsiya ce ya isa, zai sai abin da yake so Allah zai yi. Anya yo ko amaryarka in dai ta isa amarya ce, ka ce sai abin da kake so za ta bai dai a lallaba ba. Fa huwa allazi ya'zanu lishafi, Allah shine yake yin izini ga wanda zai ceto, ay yashfa, sannan ya ceton. Amma min qabli an ya'zana, amma kafin Allah yayi izini, fala ahada, ba wani ɗaya ya taqaddamu ila Allah da zai wa Allah gaba gadi ya ce zai ceto, babu shi, ba wanda ya isa da wannan, saboda kwarjinin Allah da isarsa da buwayarsa, kamar yadda muka kawo ayoyi a baya. Ubangiji ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Kalmar man zallazi bi ma'ana la ahada, Ba wanda ya isa yashfa'u yayi ceto a gaban Allah illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Cewa ba wanda ya isa, kowa ya shiga, har annabawa har manzanni, ba wanda zai yi azarbabin cewa zai ceto a gaban zatin Allah sai da izinin wa? Allah. To dan Allah, idan annabawa da manzanni, har fiyayyen annabawa limamin manzanni yana cikin nan, to shehu wani shi waye shi? Shi me shi a cikin kayan miya? Al-Baqara, wannan aya tana cikin suratul Baqara. Sheikh Fauzan ya ce walaysa kal makhluqi, kaga kenan ceton da ake a wajen Allah ba irin na abin halitta ba ne. Allazi yataqaddamu an-nasu lish-shafa'ati indahu, wanda kowa zai iya shi kaza. Kana da wani matsayi, mutane suka kasa zuwa wajen ka, sai su tafi wajen uwarka, sai wani abokinka, sai su fita wajen matarka. Kai tsaye ma babarka sai ta ce ku je an gama. To shi Allah ya isa ai masa haka? Shi yasa Allah shi bai da uwa, bare ka ce zaka kama kafa da ita, bai da uba, bare ka ce zaka kama kafa da shi, bai da ɗa, bai da mata. Kawai ta hanya ɗaya ake zuwan masa, hanya ita ce ka bi shi. Shine kawai, ba wata hanya da zaka je wa Allah in ba wannan ba. Ka bi shi. Bahaushe ma ya ce bin Allah maganin wayo Allah. Amma shi Allah ba a zuwa makalkale da wani a ce zai yi dan shi, a'a. Ka yi aiki, shi ma wannan ɗin da ka makale da shi ɗin in na gasken ne, shi ma aikin yake yi. Qul ud'ul ladzina za'amtum min dunihi la yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwilahu ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahdhura. Ubangiji ya ce kulka ce da su ud'ul ladzina za'amtum min dunihi, ku kira waɗanda kuke ganin za su iya din ba Allah ba. La yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwilahu, basu isa su yaye muku cuta ba ko su kauda ita in ta doso ku. Sai Allah ya ce ulaika allazina yad'una, wannan fa wanda su mushrikan suke kira, suke cewa za su yi musu a madadin Allah. Yad'una, su kansu Allah suke roƙo. Yarjuna rahmatahu, suna sa ran samun rahamarsa. Wa yakhafuna azabahu, su ma suna tsoron azabar Allah. To yanzu ka je kana cewa shehuwa ne ya tsare ka daga azaba, shi ma tsoron ta yake. Shehuwa ne ya maka rahama, shi ma ita yake nema, kuma shi ma tasa bizar bata fito ba, bare a ji an masa ko ba a yi masa ba. Ubangiji ya ce suna tsoron azaban mu saboda me? Inna azaba rabbika kana mahdura, azabar Ubangijinka a tsoro ce. Ba wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ga ya ji cewa ya wuce ko ya sha. Sayyidina Umar, lokacin da manzo Allah ya ce Umar dan aljanna ne, ba hadisi ɗaya ba fa, hadisai da yawa. Umar yana zage dantse wajen ibada, kamar yadda shi kansa annabi da inna fatahana ta sauka, Allah ya tabbatar masa da an bashi tikitin aljanna. Nana Aisha take faɗa, tace a lokacin sai annabi ya dage da ibada sama da yadda yake a da, sai da ta kai kafarsa tana kumbura tana ruwa saboda sallar dare. Har wata rana matarsa Aisha ta ce wai ba dan rahama da aljanna ake ibadan nan ba, Allah ya ce ya baka. Sai annabi ya ce to na ji hakan, afala akuna abdan shakura, duk da hakan ba zan yi godiya ba? To wannan shine sanin Allah na gaske. Umar lokacin da aka ce an bashi aljanna ya dage yana ta ibada, shi ma aka ce da kai da shi ba za ka sassauta ba, yace wallahi ko kafar dama ta shiga ba zan daina ba sai ta hagun ta shigo. Saboda wannan shine sanin Allah na gaske. Yace domin idan Allah ya bani aljanna sai na sa kafar dama, ta hagu bata shigo ba, shin ina da tabbas na shiga? Idan yace Umar koma, akwai wanda ya isa yace Umar shigo? Wannan shine sanin Allah na gaske. Amma wani kawai nan yana nan sararin karnuka a cikin garin Kano, wai har raba aljanna yake yi saboda tsabar wargi. Ga waɗanda fa daga bakin da ba ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ga aljannan nan, ya ga wutan nan, shi ga ne fa ba jiyau ba, amma duk da haka ga yadda rayuwarsa ta kasance. Amma sai kai kawai a gidan mahaukata ana yi musu jarabawa.
Wani mahaukaci ne aka tura shi cikin jarabawa da ake musu, sai a ba su kwando a ce su je su ɗebo ruwa a famfo. To daman da ka karɓa ka tafi ɗebowa, sai a ce a wannan kawai da ya dawo a ƙaure shi, bai warke ba. To wai su mahaukata aka tura su su je ɗebo ruwa a kwando, suka tafi ko suka rinka faɗa i junan su wa zai fara ɗiba, wai kowa zai ɗebi ruwa a kwando. To shi ɗayan da yake ya samu sauƙi, ana ba shi kwandon ya ce yanzu wannan za a ɗebo ruwa? Aka ce ka je dai ka ɗebo mana. Ce to. Ya zo kawai ya ga mahaukata ‘yan uwansa suna ta casuwa, ya ce kai, kaga mahaukata, kaga shi ya warke ke. To kaga duk wanda ya ce maka ya baka aljanna, to wancan mahaukacin ne wanda ya dan warke amma ya taho ɗiban ruwa da kwando. Kai kuma da ka yadda zaka shiga aljannar da maganar tasa, to kai ne mahaukaci mai ɗebo ruwa a kwandon. Allah ka raba mu da hauka. To da haka ceto a wajen Allah subhanahu wataala yana da sharadi guda biyu. Sharadi na farko shine Allah ya maka izini. Walaysa kal makhluqi alladhi yataqaddamu an-nasu lish-shafa'ati indahu, ba irin ceton mutane ba ne da wani zai iya buga ƙirji ya wuce maka gaba. Wa in lam ya'zan, ko da ko wanda zai yi ceton bai so ba, domin wani abin mahaifiyarka za ta iya sa ka yi kuma ba kana so ba. Wani wanda ya fi ka matsayi zai iya tirsasa ka kai ba dan kana so ba, ceto ne kuma an fi ƙarfin ka, baka da yadda ka iya. To shi Allah ba irin wannan ceton ake masa ba. Fallahu jalla wa ala, shi Allah mai girma da buwaya, la yashfa'u ahadun indahu illa bi izni, ba wanda ya isa ya nemi ceto sai in Allah ne ya ce zo kai ceto. To wannan sharadi na farko kenan. Ash-shartu Thani, sharadi na biyu, ay yakuna al-mashfu'u min ahli tauhidi, ta sai ya zama mai tauhidi ne, ana wanda za a yi shirka ba, domin Allah ya ce ta Abu Talib ya fita shi daga wuta. Amma ya hana annabi ba zai iya ceton Abu Talib ba? Saboda Abu Talib yana da alaƙaƙan da ba a ceton mai ita, ita ce mai shirka. Da annabi Nuhu ya ceci ɗansa Kan'an, me yasa Nuhu ba zai iya ceton ɗansa ba? Saboda ɗan yana da matsalar shirka, ita kuma matsalar shirka Allah ya alƙawari baya yafe ta. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da Nuhu da Lutu sun ceci matansu, amma saboda suna shirka Allah ba zai bari a cece su ba, duk da matsayin waɗanda za su iya ceton nasu a wajen Allah, amma matsayin ba zai iya ceton ba saboda akwai alaƙaƙai, shine shirka. Ina fata an gane. To da haka sharaɗin na biyu, duk wanda za a ceta sai ya zama yana da kyakkyawan tauhidi, garanti gangariya, wa ahlil imani, kuma sai ya zama cikin masu imani, mimman yarda Allahu anhum, wanda Allah ya yadje musu qaulahum wa amalahum, maganganunsu da ayyukansu. Sai Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceta ba sai wanda Allah ya yarda da shi. To shi ku Allah baya yarda sai da mai tauhidi. Ay radiyallahu qawlahu wa amalahu, Allah ya yarda da maganganunsa da ayyukansa domin sun dace da shari'a. Waja ash-shartani, Sheikh Fauzan ya ce waɗannan sharuɗan guda biyu na ceto sun zo fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah, illa min ba'di ay ya'zana Allah, kaga izini ya zo ko, liman yasha'u wa yarda, kuma rida ta zo. Ma'ana sai an so kai ceto kuma sai an yadda da wanda zaka ceta, to sannan ceto yakan kama. Wannan aya tana cikin suratul Najmi. Ay ya'zana Allah, hadha ash-shart al-awwal, kalmar an ya'zana Allah wannan sharadi na farko kenan. Wa yarda, kalmar yarda kuma hadha ash-shart sani, wannan kuma shine sharadi na biyu. Amma al-kafiru, shi kwa kafiri, fa innahu la tanfa'uhu shafa'a, shi ceto ba zai amfane shi ba, ko mun kusancin da yake da shi ga wani babba. Duk kusancinka da annabi, ko kai ka haife shi, ko shi ya haife ka, ko matarsa ce ke, in dai kina da shirka annabin ba zai iya ceton ki ba. Ba wai dan annabin bai isa ba, bai da matsayin ba, amma saboda sharaɗin bai cika ba. An gane ko? Duk tsarkin ruwan alwala, in kai alwala da shi, sallah ba za ta yi ba sai in ba ka da najasa. Ba wai ruwan ne bai da tsarki ba, najasa tsuliyarka ce ta hana a karɓi sallarka. Da haka matsalar ba a ruwan ba ce. Dan kada wani ana faɗa wani ce kaga sun ce annabi bai da matsayi, ƙarya kake, manzo Allah yana da matsayi. Amma a ka'idar Allah, matsayin mai matsayi baya karya sharaɗi. Idan Allah ya gindaya sharaɗi, to kowa bi yake yi. Duk matsayin mai matsayi ba zai karya wa Allah sharaɗi ba. Allah cikin sharaɗinsa na a shiga aljanna sai da imani, ko ba haka ba? Shi yasa duk annabawa su suka fara imani. Ba za a ce dan suna da matsayi to shikenan su za su shiga aljanna ko ba imani ba. A'a, dole su ma sai sun cika wannan sharaɗin na imani.
Cika sharaɗin ba yana nufin ba su da mai matsayi ba, amma ƙa'idar Allah in ya gindaya ta ba a karya ta, ba a karya ta. To wannan shine ka'idar. Da haka Ubangiji ya faɗa game da kafirai, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Su waye masu ceto? Annabawa da mala'iku da manzanni, duk in za su taru su fitar da kafiri ɗaya daga wuta, Allah ba zai karɓa ba, ba zai yadda ba, saboda bai cika sharaɗin shiga aljanna ba. Sharaɗin shiga aljanna dole sai da imani. Ko annabi ne ya haife ka, in ba wannan sharaɗin wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ko kai ka haifi annabi, in baka cika wannan sharaɗin ba wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Ko matar annabi ce ke, in baki cika wannan sharaɗin ba wallahi ba za ki shiga aljanna ba. To ina kuma ga wanda ba wannan ba? Kawai kana nan Afirka ta Yamma tukururunka, wani baki dan uwanka ya zo ya raina maka hankali, ya ce kawai da ka gan shi kai dan aljanna ne. Larabawa, Qurayshawa sun ga annabi ba su yi imani ba, ba su shiga aljanna ba, sai kawai baki ya ga baki ya shigar da shi aljanna. Shehu Ibrahim fa ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu Tijani. Duk wanda yake so na, duk wanda ya taba gani na, kawai aljanna zai shiga. To Abu Lahab ya ga annabi bai shiga aljanna ba, shi ma fa bai ce wai ai imani ba. To kaga kenan ganin Shehu Ibrahim ya fi ganin annabi, tunda kafirai sun ga annabi ba su shiga aljanna ba. Kai akwai wanda suka so shi so na ɗabi'a ba su shiga aljanna ba. Saboda me? Dole akwai sharɗi, shine imani. Kai wani rainin wayan ma wanda ya fi wannan, ba wai kaga Shehu ba fa, yanzu kawai da za ka ɗaga littattafan nan nasa masu, da za a kawo maka bugun littafinsa, rubutunsa na hannun ka gani, kai ɗan aljanna ne. Ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatu falam yashqa yawman marra'ani wa khatiya. Yace wai wa inna khututi, rubutun hannuna inji Shehu Ibrahim, lil anami sa'adatun, arziki ne ga mutane. Falam yashqa yawman, ba wanda zai shiga wuta daidai da rana ɗaya, marra'ani wa khatiya, wanda ya ganni ko ya ga rubutuna. Kuma ya ce wa ma qultu qawli duna iznin wa innani la aktumu sirran la yubahu li ghayriya. Wai wa ma qultu qawli duna iznin, wai duk wannan shaci faɗin da ya faɗa, wai annabi ne ya ce ya faɗa, ba kuma aya ba hadisi. Yace wa innani, kuma ma kai duk da haka ni la aktumu sirran, ina ɓoye ma wasu asiran, la yubahu li ghairiha, in ba ni ba manya. Dan Allah wannan ba zai sa waɗannan yaran ƴan hakika su ta abin da suka ga dama ba? A ce kawai ka ga rubutun Shehu kai dan aljanna ne. Dan me ake sallah? Dan aljanna. To kai an baka, me za ka yi sallah? Wallahi ko ni yau inda da garanti Allah zai turo ya ce na zama dan aljanna, ba za ku sake ganin na a masallacin nan ba. Karatun nan sai dai ku karasa kayan ku. To amma su suka rudu, aka ruɗe su. Shehu ya ce ya lamunce musu, shikenan suka yadda ya lamunce musu. Shi yasa yau zaka ga motar da Shehu ya shiga fa, in an je shafa jikinta ake sayyada mota. Wani John ne fa yayi ta, amma wai ta zama sayyada saboda Shehu ya shiga. An ce akwai wani tsoho a ƙofar ɗakin Shehu, yana nan da duzunzun gashi, ya ƙi ya aski. Wai kun san me yasa? Wai saboda Shehu ne ya taɓa gashin, da haka shi ba zai aske gashin da Shehu ya taɓa ba. Kwanan nan na gani fa wani babban malami a ƙasar nan fa, ana tutiyar wai malami ne har limami ne, wai ya tafi Ingila asibitin da Shehu ya yi jinya, har ana ɗauko wata wai ga asibitin da Shehu ya yi jinya. Asibitin su John ne fa. Yanzu asibitin saboda Shehu ya je asibitin ma ya zama na musamman. To ko dai ka ki ko ka so, mu a waye muke, mu mun san asibitin nan na su Christopher ne, na su John ne. Bahaushe kuma ya ce ba a canja tuwo suna, tuwo yana nan a tuwansa. Dan Allah in ban da ruɗin ƙwaƙwalwa, me bambancin asibitin da Shehu ya je da asibitin da ka je? Duk ɗaya ne, sunansa asibitin. Kawai saboda Shehu ya je asibitin shi kenan asibitin ya zama na musamman? Da wata aya da wani hadisi? Kawai dan dai a ruɗi mutane, a haukatar da su, a ɗauke hankalin mutane daga abu mai mahimmanci na sarin farillan sallah, kuma bin wasu karamomi na gaibu, na ƙarya, na jabu, na rashin tabbas. Allah ya sa mu gane. Allah ka shirya al'ummar mu, Allah ka ganar da mu. Ba yadda za a yi ka zama wayayye matuƙar kayi nisa da karanta Ƙur'ani da sunna, ka koma karanta labarai da mafarkai da tatsuniyoyi. Wala ba yadda za a yi ka zama wayayye, la a duniya wala a lahira. Duk wayewar da kake takama da ita a duniya, in dai zaka bi tatsuniyoyin nan, to sai kaga ba gidaje ne kai. In In ba haka ba, mutum har ya kai matsayin ana ce da shi profesa, amma wai ya tafi wata uwa duniya, Turai, asibitin arna, inda shi kansa shehun larura ce shigar ƙato banɗaki. Dukkan banɗaki da duk adon da aka yi wa banɗaki, in ka ga mutum a cikinsa, me ya kai shi? Larura ce. Mai hankali ya je ya shimfiɗa gado a banɗaki ko da AC a banɗakin? Ai kai masa dariya. Gidan larurar asibiti fa gidan larura ce, shehun larura ce ta kai shi. Amma kai yanzu ka tafi ka ruɗi jahilai, ai kai ga kama ka zo Ingila, asibitin da aka haifi da aka shehu yayi jinya. To sai me? Dan shehu yayi jinya, larura ce ta kai shi, shiga ban ɗaki ce, ko ba haka ba? Larura ce. Kuma dai wanda suka lallaba, suka tattaba shehun nan, suka yi masa allurai, kiristoci ne. To su ma su zama waliyai manan haka ne. In haka su karama su ba ta fita shehu, domin su shehu ya je nema wajen su. In haka ne, ko ba haka ba? A kai kana ta neman shehu ya baka magani, shi kuma ya tafi Kiristofa ya ma allura. Da haka dai ya ƴan uwa mu sani, ceto yana da sharuɗa guda biyu a wajen Allah: yayi izini ga mai ceto, ya yadda da wanda za a ceta. To da haka shi yasa kafiri ba zai taɓa samun ceto ba. Domin me? Domin Allah ba zai yadda a cece shi ba dan bai cika sharaɗi ba. Sharaɗin shine imani, tauhidi, aqida ta gaskiya. Da haka shine Sheikh Fauzan ya ce ammal kafiru, shi ko kafiri, fa innahu la tanfa'uhu shafa'a, ceto ba zai amfane shi ba. Saboda me? Ba wai dan mu muka faɗa ba, Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton masu ceto ba zai amfani kafirai ba. Aya suratul Muddathir, aya ta 48. Malil zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Azzalimai shine mushrikai, a gare su a lahira babu min hamimin, wani masoyi da zai amfana musu, soyayyarsa za ta yi masa amfani, wala shafi'in, ko wani maceci, yuta, da in ya faɗi magana za a saurara. Allah ya ce ba su da shi. Wannan aya tana cikin suratul Ghafir, aya ta 18. Fashafa'atu fil Qur'ani, dan haka ceto kamar yadda ya zo a Qur'ani, shafa'atani, iri biyu ne. Shafa'atun manfiya, akwai ceton da Allah ya kore, wa hiya allati intafat shurutuha, ita ce wacce duk sharuɗan ceto suka karye, ba su cika ba. Wa shafa'atun musbata, da kuma ceto tabbatacce, wa hiya allati tahaqqaqat shurutuha, ita ce wacce sharuɗanta suka tabbata. Daka in kaji Allah ya ce ba ceto, yana nufin wanda sharuɗansa ba su cika ba. In kuma ya ce da ceto, yana nufin wanda sharuɗansa suka cika. Menene sharuɗan guda biyun nan? Allah ya izini kuma ya yadda, ya izini da mai ceto, sannan ya yadda da wanda za a ceta. Sheikh Fauzan ya ce fal kafiru, dan haka dai kafiri, la tanfa'uhu shafa'a, ceto ba zai amfane shi ba. Law shufi'a fihi ko law shafa'a fihi ahlus samawati wa ahlul ardi, inda duk halitta sama da ƙasa za su ceci kafiri, Allah ba zai karɓa ba. Ma qabila Allahu fihi shafa'atahum, Allah ba zai karɓi ceton su ba game da shi, li'annahu mushrikun kafirun billah, domin mai shirka ne, ya kafircewa Allah. La yarda Allahu qawlahu wala amalahu, Allah bai yarda da aikin sa ba ko maganarsa, illa ma jaa fi shafa'atin nabi fi ammihi Abi Talib. Shi za a yi wa kafiri ɗaya ne wanda ya zo game da annabi zai ceci bafansa Abu Talib, shi ma kuma kamar yadda za mu ji ba ceto ba ne ne ya fitar da shi daga wuta, na sauƙaƙa masa azaba ne. Kuma manzo Allah ne kadai Allah ya yadda zai iya wannan irin ceton na kana cikin wuta tsumu tsumu ya ce a ɗan fito da kai waje, kuma shi ma baffansa Abu Talib zai wannan kadai in kana shirka. Ina fata an gane. Da ka fahiya shafa'atun khassa, da haka ceto ne keɓantacce, manzo Allah kadai zai yi shi. Wa aidan laysat shafa'atun min ajali khurujihi minan nari, kuma duk da hakan ba ceto ba ne na a fitar da shi daga wuta gaba ɗaya. Inna ma hiya shafa'atun min ajali takfifil azabi an hadha ar-rajul, kawai ceto ne na a sauƙaƙa masa azaba shi wannan mutumi, ana nufin Abu Talib, lima hasala minhu min miwazatin nabi, saboda abin da yayi na nuna goyon bayan annabi da hana a cutar da shi daga wajen kafirai, amma duk da haka kuma shi bai karɓi saƙon annabin ba. Wa himayatihi lahu, da kariyar da ya ta bawa annabi na kar a cutar da shi, tare da kuma bai karɓi saƙonsa ba, alaihi salatu wasalam, amincin Allah ya ƙara tabbata ga manzon annabi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wal mudafa'ati anhu, da yadda ya rinka ije masa masu kawo masa hari. Fan nabiyyu yashfa'u fi takhfifil azabi anhu faqat, da haka manzo Allah zai nema masa ceto na a sassauta masa azaba ne kawai. Wannan shine gabar da za mu kwana.
In Allah madaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, sai mu dora a dai cikin maganar ceto. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.